Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa maza da mata, barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kuna lafiya. Insha Allah a darasinmu na yau zan nuna mana yadda ake creating ɗin logo, circle logo, amma shi za mu creating insha Allah a wannan bidiyon namu. Amma kafin mu je ga wannan aiki, ina roƙon ku alfarma, duk wanda ya kasance sabon memba ne a cikin wannan channel namu, ya daure ya duba ƙasa kaɗan, zai ga alamar subscribe da liking da comment da sauransu. Ina roƙon ku alfarma, wadda bai mana subscribe ba ya duba da Allah a mana subscribe, sannan a duba alamar ƙararrawa, sai a zaɓi all. Saboda hakan ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu muhimmanci. Sannan ta hakan ne za ku na samun dukkan wani sabon bidiyon da zarar mun ɗora. Na gode. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina fatan kowa yana lafiya. Kamar yadda na yi mana bayani akan cewar insha Allah zan nuna mana yadda ake creating na logo wadda za ku gan shi dai kawai circle logo. Insha Allah zan nuna mana yadda ake yi. Da farko yana da kyau a ce mutum yana da wannan application. Kun gan shi wannan wanda yake nuni da shi? Idan mutum ba shi da shi, kai tsaye zai shiga Play Store, sai ya searching ɗin application ɗin, sai ya ɗauko shi. Da haka kai tsaye za mu fara aikin. Bari in shiga ga yadda ake yi. Da farko abin da mutum zai fara yi a nan wajen shine, za ku duba nan wajen, za ku ɗauko shapes. Za ku ɗauko shape ku sa mai circle, amma kuma me ana so mutum ya canza colour ɗin shi. Kun gani a nan wajen za ku ga colour ɗin, sai ku sa shi ya dawo baƙi. Ku daidaita shi yadda abin zai yi kyau. Da zaran kun sa guda ɗayan nan, sai ku ƙara ɗauko wani, shi ma ya zama circle, sai ku buɗe shi ma. Kuna gani yadda yake yi? Za ku buɗe shi daidai ya yi kamar zai rufe wannan ɗin circle, amma kuma kar ya rufe shi daidai dai, ya danganta daga yanayin yadda mutum ya ra'ayin creating. Kawai ni a nan ina so in nuna mana hanyar da ake yi ne, wannan shi ne. A nan wajen idan mutum ya sa circle kamar haka guda biyu, ana so mutum ya shiga nan wajen. Kun gan shi? Nan mutum zai shiga sai ya haɗa su. Kun gani? Bari in koma baya ku sake gani. Kun gani, bayan mutum ya haɗa su haka, sai mutum ya shiga nan. Za ku shiga nan wajen, sannan ku shiga wannan. Amma sai kun yi selecting. Bayan kun yi selecting ne za ku shiga wajen, sai ku haɗa shi kawai ku danna OK. Da zarar kun yi haka, za ku koma baya, sai ku dubo ƙasa. Wannan abin circle ɗin za ku shiga ku duba ƙasa, sai ku taɓa nan. Kun gani? Ya goge circle ɗin cikin. Da zarar kun gama wannan, abu na gaba za ku ƙara ɗauko na circle ɗin. Shi ma ana so mutum ya sa shi ya zama baƙi. A nan kuma kar mutum ya yi shi da girma yadda zai matsu cikin nan ɗin, yadda mutum zai sa rubutun da yake son rubutawa. Yanzu abin da za mu yi, za mu samar baƙin colour. Kun gan shi? Idan mutum yana so a nan wajen, can wajen, kun gani? In mutum ya shiga zai iya sake kwafi ɗin circle ɗin, ba sai mutum ya sha wuyar ɗauko wani ba. Shi kuma wannan za a bar shi fari kamar yadda na yi bayani. Kun gani? Za ku buɗe shi ma ya daidai, ya daidai kawai da yadda mutum yake son creating ɗin abin shi.
Kamar yadda kuke gani, shi ma wannan za ku bi kamar yadda na yi ne. Duk wannan abu guda biyu da mutum ya sa, in yana so zai yi erase color, sai ya yi irin haka sannan ya haɗa su. Sai ku sake nemo erase color. Kun gan shi? Kar ku damu da bai yi kyau ba. Kawai ina so in gwada mana hanyar da ake yi ne. A nan za ku ƙara ɗauko wani shape ɗin. Za ku daidaita wannan idan mutum zai yi cropping ɗin tsakiyan kenan. Saboda za ku ga yawanci ai a nawa ni ina ɗan yanke tsakiya sai in rubutu a ciki. To ga shi nan dai yadda ake yi. Kamar yadda kuke gani, mutum zai sa shi a tsakiya kamar haka, sai ku ƙara harhaɗawa kamar yadda na yi bayani. A shiga erase. Kun gani ya yanke dukkanin abin tsakiyan wajen. A nan mutum zai shiga ya rubuta abin da yake son rubuta. Bari muyi rubutu muma. To bari mu bar wannan rubutun haka. A nan wajen mutum yana so ya nemo abin yadda zai malƙusa rubutun shi ya zama yadda ake so, ya bi circle ɗin kenan. Za ku shiga wannan alamar A ɗin ne, sai ku dubi wannan wajen. Bari zan nuna muku wajen. Kun gan shi? Za ku shiga sai ku malƙusa shi daidai yadda mutum yake so. Kun gani? Haka yayi, ina ganin na bashi yayi ko? To mutum zai bar shi haka. Nan kuma bari in back. Nan kuma ga shi nan dai kun gane wajen sa yanayin rubutu ne. Bari in ga wanne zaki ya dace mu zaɓa. Bari in zaɓi wannan. A nan da zarar mutum ya gama, in kana so za ka sa color, in mutum yana son sa testo kuma mutum zai iya sa testo. Bari in zaɓi testo in ga. Bari kawai na yi aiki da color saboda testo ɗina sun yi nisa, in na ce zan nemo su sai na shiga wajaje da yawa. Kun gani? Kamar yadda yake yin shi, kun gan shi? Da zarar mutum ya yi wannan, za ku bar shi haka. Idan mutum duk rubutu ɗaya dama yake so, kawai zai iya sake yin copying ɗin shi. Ga shi nan nima na sake kwafo shi, sai mutum ya zo ya malƙusa shi daidai yadda yake so. Akwai wajen size ɗin rubutu fa, mutum zai iya rage girman rubutun shi. Ga nan abubuwa dai kala kala, kowa sai yana ƙoƙari yana duba domin mutum ya fahimci amfanin abubuwan a hankali. A nan in mutum yana so shi ma zai iya canza mar colour. Bari in canza mar colour in ga wanne zan sa. To bari in bar shi a wannan. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan na sa kuma na yi rubutu, amma me wannan tsakiyan ana so shi ma mutum ya yi rubutu. Idan har mutum bai rubutu ba, ba mamaki bayan ka gama in kai saving, in ka koma wajen ku kalli wani abu a can ƙarshen wancan side ɗin da na yi erase color na tsakiya da ƙarshen can, zai iya fidda wani color daban, zai nuna ma'anar ga abin da aka yi kenan bai fita ba. Bari don haka mu ƙara rubutu.
Kamar yadda kuke gani, ga wani rubutu na kawo na sa tsakiya. To mutum zai za ku shiga ku nemi girman rubutu adadin yadda kuke so. Shi ma mutum ya sa kalan da ya ga dama. Bari in bar wannan kalan. Yanzu abin da za a yi na gaba shine, ba mamaki mutum yana son ya ɗan sa wani alamar icon ko WhatsApp ko Facebook ko wani abu. Shi gaskiya yadda ake saka wannan icon ɗin, mutum zai je gun wani browser ne, misali Chrome ko kuma dai Opera ko wani makamancin haka. Za ku yi searching ɗin abin da kuke so kamar WhatsApp icon, Facebook icon ko kuma wani haka dai, sai ku sa transparent background a jikin searching yadda za su nuno muku wadda ba shi da baya, transparent background. Da zaran sun nuno, sai ku dudduba, ku danne kan hoton, za ku ga nuno alamar save image ko kuma download image. Idan kuka ga kun yi haka duk ya ƙi nunuwa, to that means an samar copyright protection ne, ba dama mutum ya ɗauko wannan abun. Amma idan kuka ɗan taɓa kuka shiga, ya kawo ku cikin hoton, za ku ga ya bayyana hoton ya iyo gaban wayan sosai. Sai ku ƙara dannawa ko ku taɓa shi kaɗan sau ɗaya, za ku ga a nan insha Allah zai bayyana wajen da ake saving ko kuma download ɗin hoton. Don haka yanzu abin da zan yi, bari mu canza circle ɗin namu ma colour. Idan mutum yana so zai yi aikin shi ya zama duk colour ɗaya, akwai hanyar da ake yi. Bari in nuna mana. Amma me haka yana ke kamar ya kyau ai. To anyway dai, wannan hanyar ta haka ake bi a yi creating wannan circle logo. Sai abu na gaba kuma, kar a manta da Allah a samar transparent background. Kun gan shi? A haka mutum zai save. In mutum ya yi save haka shine za ku ga ya fito ba shi da baya. Idan mutum yana so ya zama duk ya zama colour ɗaya, kawai bayani ɗaya ne mutum zai harhaɗa hakan nan haka, kun gani? Sai ku haɗa shi. Ni mai baran haɗa ba saboda wancan ya mun kyau gaskiya, haka zan bar shi. Da haka bari in koma baya kawai in saving ɗin shi haka. Nan wajen kun gan shi? A nan ake saving. Sai mutum ya shiga. Bari in save ɗin shi as project kawai. Ba mamaki wani lokacin zan yi ƙoƙari in gyara shi. Yawwa. Idan kuma save as image ne ma, mutum ana so ya zaɓi wannan. Saboda idan mutum zai sa shi a cikin wani application da ake kira Photogy, to in mutum ya sa a wannan, to zai fi zama a cikin application ɗin. Sai kawai mutum ya save shi kenan. To 'yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan darasi namu. Duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyon namu, da Allah kar a manta a danna mana liking. In mutum bai subscribe ba, a duba da Allah ƙasa kaɗan a mana subscribe, a danna alamar ƙararrawa, sai a zaɓi all. Sannan mai tambaya da Allah zai iya rubuta tambayan shi a comment ko kuma ya mun magana a WhatsApp. Insha Allah zan amsa mutum tambayan shi.